Kuma daga cikin abin da zai taimake ka in ka tuba, to ka guje ma abin da ya sanya ka zunubin a baya. Wannan abin zai iya yiwa wuri ne, in wuri ne ka canja wuri, in aboki ne ka canja aboki, in mutane ne ka tashi daga cikinsu. Shine hadisin Imamul Bukhari, mutumin da ya kashe mutum 100 ɗin nan, kun tuna qatilul mi'a, hadisi ne ingantacce na cikin Sahih Bukhari. Me ya samu wani mutum mai bautan Allah ma bai da ilimi, ba malami ba ne. Ya ce na kashe mutum 99, in na tuba Allah zai karɓi tuba na? Ya ce nawa ka ce? Ce 99. Ya ce don me Allah zai yafe maka ka kashe mutum? Sai ce to a garan cika 100 da kai in san na cika. Sai kashe shi. Bayan ya kashe shi kuma sai ji har yanzu dai yana jin damuwa a ran shi. Shine ya ƙara zuwa sai ya samu wani malami, sai ce da shi na kashe mutum 100 amma har yanzu ni na son je kusa da Allah, Allah zai amshe ni? Ya ce waye sai shiga tsakaninka da mahaliccinka? Amma shine dalilin da ya sa na kawo muku kissa. Amma ka tashi ka bar garin nan ka tafi, sai gaya masa sunan wani gari, ya ce ka je can ka tuba, dan a nan ko ka tuba za ka koma ruwa, saboda abin da ke sa shi kisan yana nan, kila abokai ne, kila kaza ne. Ya kama hanya zai tafi garin, a hanya sai Allah ya sa ajali ya saukan masa. Mala'iku nau'i biyu suka sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Mala'ikun rahama na cewa yayi ninyan tuban, dan haka innamal a'malu, za mu ɗauke shi da ninyansa. Waɗanda suka ce ai bai riga yayi aikin ba, dan me za a ɗauke shi da niyya? Sai Allah ta'ala ce a auna tsakanin ƙasan da ya baro da inda zai ji. Ƙasan da yake saɓan Allah ita ya baro, ƙasan da zai tuba ita ce inda za shi, wanne ya fi kusa da ita? Wanda ya fi kusa da ita, in ta saɓan Allah ne mala'ikun azaba su ɗauki ran shi, wannan zai ati garka kenan. Idan kuma ya fi kusa da ƙasan rahaman, to mala'ikun rahama su ɗauki ran su ne wannan shitati na shita. To shine da suka duba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai gashi da ashibir, taki ɗaya na faɗin yatsa haka, ya shiga garin inda zai je tuban. Allah ce mala'ikun rahama su kawo mishi ran shi. To yana da alaƙa da wuri, yana da alaƙa da mutane.